أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 22 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamani da muke ciki. Muna cikin watan mai albarka, watan Ramadan. Duka watanni suna da albarka, amma watan Ramadan, saboda fa'idodi da yake ciki na daga ruɓanya ayyuka na lada, ana doubling ayyuka na alkhairi. Haka kuma wanda ya yi kurakurai, ya aikata sharri, to sharrin zai girba kuma zunubi mai girma. Ga cikin wata mai albarka. Da wannan ne ba a yadda a shari'ar Musulunci ba amarya da ango su dinga yin, wato su yi hugging ɗin juna, saboda an fi so mutum a cikin wannan wata Ramadana ya kauce ma abubuwan da zai fada shi da zai yi sha'awa, domin kada azumin shi ya lalace, ya zama ya samu kafara a azumi 60 da ramuwa guda ɗaya. Allah ya sawaka. To shi wannan wata, wata ne wanda ake ayyukan alkhairi, wanda ba ɓoyayyen abu ba ne watan Ramadana. Haka muka tashi muka gani, haka muka tashi muka gada a wurin mutanen kirki, wato aiki na alkhairi, a aikata alkhairi, a faɗi alkhairi, a sha halal, a ci halal, a bar ƙarya, a bar gulma, a bar hasada, a bar sharri, a bar ƙazafi. Kai, ko da gaske ne ma, kada ka yi abin da za ka ɓata ma musulmi ɗan uwanka rai. Wannan wata Ramadana, abin da ake so mutum ya aiwatar da irin wannan a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.